A karon farko, ƙungiyar ba da agaji ta ƙasa da ƙasa Red Cross ta wallafa wasu ƙa'idoji ga masu satar bayanan fararen hula da ke da hannu a rikice-rikice. Ƙungiyar da ke da alhakin sa ido da kuma tabbatar da bin ƙa'idojin yaƙi a duniya ta ce tun bayan da Rasha ta fara mamaya a Ukraine, an samu ƙaruwar da ba a taɓa samun irin ta ba ta shiga ƙungiyoyin masu kutsen da sunan kishin ƙasa. Cikin dokokin takwas har da na hana kai hare-hare kan asibitoci da satar bayanai da ka iya jefa rayukan jama'a cikin haɗari da kuma barazanar haifar da ta'addanci a tsakanin fararen hula. To sai dai wasu ƙungiyoyin masu kutsen a intanet sun shaidawa BBC cewa za su yi kunnen ƙashi da dokokin. To iyakar labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Labaranta a intanet ƙarƙashin dokar yaƙi da ta'addanci. Hakan dai yana da alaƙa da wani bincike da ake yi inda kamfanin jaridar, wato akan wani bincike da ake yi kan inda kamfanin jaridar ke samun kuɗin shiga. Tun da farko 'yan sanda sun sanya shinge a harabar ginin gidan jaridar biyo bayan zargin da ake yi masa na samun kuɗinsa daga China, zargin da ya musanta. Ga fassarar rahoton editan BBC na yankin Asiya, Anbarasan Ethirajan.
Prabir Purkayastha na cikin waɗanda aka yi wa tambaya kan zargin jaridar NewsClick na samun kuɗinta ne daga wata haramtacciyar hanya daga China, zargin da kamfanin jaridar ya musanta. Rahotanni sun ce an tsare shugaban sashen lura da matsalolin ma'aikata na kamfanin. An shigar da ƙarar jaridar ne bisa dokar yaƙi da ta'addanci ta Indiya, wanda hakan ke nufin duk wanda aka kama bisa wannan zargi wataƙila ba zai samu beli ba. Tun da farko sai da 'yan sanda suka kai sumame gidan wasu fitattun 'yan jarida da masu rubutu a jaridar ta NewsClick saboda alaƙarsu da ita, da kuma yadda take bayar da labarai masu suka kan manufofin gwamnatin jam'iyyar BJP ta masu kishin addinin Hindi. Editan jaridar Guild India ya yi tir da wannan kame, yana cewa hakan yunƙurin rufe bakin 'yan jarida ne. Wannan sumame dai ya samo asali ne bayan da jaridar New York Times a watan Agusta ta wallafa wani labari da ke cewa jaridar NewsClick na karɓar kuɗi ne daga wani hamshakin Ba'amurke domin yaɗa farfagandar China. Shi ma wannan zargin jaridar ta musanta.
A gaida Buhari Muhammad Fage da fassarar rahoton editan BBC na yankin Asiya, Anbarasan Ethirajan. Yanzu kuma bari mu je Najeriya, inda a jihar Kano shirin noma mai jurewa sauyin yanayi a yankunan kusa da hamada ya fara gangamin wayar da kan manoma dabarun yadda za su yi amfani da ƙaramin wuri su samu amfani mai yawa. Sauyin yanayi da kwararowar hamada suna matuƙar kawo cikas ga harkokin noma, musamman ma a arewacin Najeriya. Abin da ya sa ƙwararru a matakai daban-daban ke yekuwar jama'a su rungumi dabarun noma mai ɗorewa. Daga Kanon ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
Shirin mai suna ACReSAL a taƙaice yana ƙarfafa gwiwar al'umma don su jure wa illolin sauyin yanayi tare da koyar da dabarun da ya kamata a yi amfani da su wajen farfaɗo da muhalli don inganta samar da abinci da iskar shaƙa mai kyau, musamman a yankunan da suke fama da kamfan ruwa da kwararowar hamada. Dr. Dahir Muhammad Hashim shine shugaban shirin.
Idan da kana amfani da hekta 1 wato na ƙasa kana noma shinkafa buhu 10, ya zama cewa za a koyar da kai dabaru na zamani da za ka iya noma abin da ya ninka wannan sau biyu ko sau uku. Sannan ya zama cewa duba da illoli na canjin yanayi da ake fama da su, rashin ruwan sama, ƙarancin shi da ake samu, ko abubuwan da suke taɓa albarkatun ƙasan misali, ya zama noman da ake koyar da su ya yi daidai da noman da zai dace da wannan zamanin da muke a ciki. Sannan shi kanshi sinadaran gonan da kuma taki da ya kamata a ce an yi amfani da shi, muna ƙoƙari mu ga mun samar da mai inganci wanda zai zama manoman za su ji daɗin shi, kuma zai zama cewa yana taimaka musu wajen ƙara yawa da kuma albarka na shi dukkanin abin da suke nomawa.
Za a iya inganta muhalli ta hanyoyi da dama, ciki har da cin gajiyar albarkatun da ke cikinsa da wayar da kai jama'a su mu'amalanci muhallinsu ba tare da gurɓata shi ba.
Kuma bugu da ƙari shine in ka ɗauki kamar jihar Kano, akwai abin da ake cewa bunƙasar birane, yanda ake samun gidaje da dama yanzu sabida yawan al'umma, gonaki da dama sukan koma gidaje, sannan kuma zai zama dajijjika ake amfani da su, su kuma a matsayin gonaki. So ya zama cewa abin da ake cewa agroforestry ta hanyar nan bai zama an cinye dajijjikan ba, An mai da su gabaki ɗaya kuma gonaki, a ya zama cewa shi kanshi ƙasar ana amfani da ita ta hanyar da tafi dacewa, maybe abin da ya shafi zaizai wannan haƙar ƙasa, ko kuma abin da ya shafi cire itatuwa a cikin gona, ko a zama cewa an bar ƙasar haka kawai.
Dr. Ɗahiru ya ƙara da cewa aikinsu bai tsaya wuri ɗaya ba, ya haɗa da duk wani abu da zai kyautata muhalli, musamman kasancewar Kano gari mai bunƙasar jama'a. Abin da ya sa ya ce za su farfaɗo da wuraren shaƙatawa da ke sassan birnin Kano don rage irin zafin da ake fama da shi.
Su jama'an nan suna fitar da iskar da ba ka buƙatar ka sake shaƙarta. Wannan iska tana cikin abin da yake riƙe zafi, ya zama cewa gari ya yi ɗumi, shine abin da Bature ke ce ma greenhouse effect. Kamar yadda in kai gida kake barin waje a ce ventilation. So an zo an yi gine-gine a wannan ire-iren wajajen wanda ba a bisa ƙa'ida ba ne ba suka yi. So wannan yana cikin abubuwan da suke contributing to wannan ɗumamar yanayin ta cikin birni da kuma yawan al'umma. Yana cikin abubuwan da muke ƙoƙari mu ga cewa mun yi addressing. Ya zama irin wannan wajajen ana ƙoƙarin gyara su, ana ƙara bishiyoyi da za su tsaftace iska su kuma samar mana ta shaƙa, don ya zama cewa iskar garin ta tsaftatu, kuma ya zama an samar da wajen hutawa ko ya yake da mutane za su zauna, kuma ya zama an samarwa da jama'a ayyukan yi.
Bugu da ƙari, Dr. Hashim ya ce kyakkyawan muhalli na daga cikin abubuwan da ke bunƙasa tattalin arzikin kowace al'umma. Da haka ya ce sun bazama ƙananan hukumomi inda za su ci gaba da horas da manoma da sauran jama'a dabarun tattalin ƙasa da ruwa don samun damarmaki masu ɗorewa. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To da yake mun taɓo batun da ya shafi noma a Najeriya, wasu dubban manoma da ke gundumar Gaɗau a jihar Bauchi sun auka cikin halin fargaba sakamakon yunkurin da suka ce ana yi na ƙwace musu filayen fadamar da suka kwashe fiye da shekara 45 suna nomawa. Manoman da suka ƙunshi maza da mata sun koka akan cewa karɓe filayen fadamar zai jefa su cikin matsalolin rayuwa. To sai dai mahukunta a jihar ta Bauchi sun ce ba wai karɓe filayen za a yi ba, kawai dai ana so ne a sake tsarin yadda ake amfani da su. Ga rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Manoman na rafin Gabu da ke Gaɗau a yankin ƙaramar hukumar Itas Gadau ta jihar Bauchi sun ce tun kaka da kakanni suke noma a fadamar mai faɗin hekta fiye da 600, amma yanzu suna zargin ana yunƙurin yi musu jirga in mai. Hakan kuma ya jefa su cikin wani hali, a cewar Garba Ibrahim Gaɗau, shugaban ƙungiyar waɗannan manoma.
Muna cikin tashin hankali a Gaɗau da kewaye.